عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 22 kenan za mu gabatar a sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri mai rasuwa a hijira ta 656, shekaru 789 rabuwansa da duniya. Allah maɗaukaki ya masa rahma. A yau za mu karanta hadisi na 23 zuwa hadisi na 24 insha Allah, shafi na 23. Wannan ya zo ta babi na biyu a Kitabus Sunna. Wannan babi ya ware shi ne yana cewa a tarhibu min tarki sunnati wartikabil bida'i wal ahwa. Shi wannan babi yana ɗauke da hadisai waɗanda suke tsoratarwa game da watsi da sunnar Manzon Allah da aikata bidiyo'i da kuma bin son zuciya. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ƙa'idar ingancin aiki. Akwai ƙa'ida kafin aikin mutum ya inganta. An Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo hadisin daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce manzon Allah ya ce, man ahdatha fi amrina haza, wanda ya kirkiro ma laysa minhu, wanda ya kirkiro wani abin da babu shi a cikin wannan addinin namu, fahuwa raddun, to shi abin mayarwa ne. Wanda ya kirkiro wani abu, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin al'amarin mu ɗin nan wanda babu shi a cikinsa, fahuwa raddun, to wannan aikin abin mayarwa ne. Wannan riwaya ce ta Imam Bukhari ina kitabu sulhi, babun idza istalahu ala sulhi jawrin fasulhu mardudun, hadisi na 2697. Hadisin yana Sahihu Muslim, kitabul aqdiya, babu naqd al ahkam al batila wa raddi muhdathat al umur, hadisi na 2697. Ya ce wa fi riwayatin li Muslim, a riwayar da al'imam Muslim ya kawo na hadisin Aisha har yanzu, Allah ya kara mata yarda, shine hadisi na 718. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, babu umarninmu a kansa, fahuwa raddun, shi wannan aikin abin mayarwa ne. Wannan kalma ta raddun, masana hadisi suna tabbatar da ma'anarta mardudun. Daga cikinsu akwai al'imamin Nawawi da yake sharhin wannan hadisin, sharhu Sahihi Muslim, juzu'i na 12, shafi na 16, ya ce ƙala ahlul arabiyya, masana larabci sun ce arraddu huna bi ma'anar mardudi. Kalmar da annabi ya faɗa a nan ya ce fahuwa raddun, yana ɗaukan ma'anar almardud, wato aikin da ake mayar wa mutum. Shi na limamin Nawawi ya ce ma'anarta idan annabi ya ce abin mayarwa, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin mayarwa, fahuwa raddun, ma'anahu fahuwa batilun, wato annabi yana nufin cewa wannan aikin banza ne. Duk wani aikin da mutum ya kirkiro A cikin al'amarin musulunci shine annabi yake nufi da amrina. Al'amarinmu yana nufin al'amarin addini. Idan mutum ya kirkiro wani abu a cikin Islam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fahuwa raddun. Me yake nufi da fahuwa raddun? Fahuwa batilun. Wato wannan aiki da mutum ya kirkiro aikin banza ne. Idan aka ce aikin banza, gairu mu'taddin bihi, ba za a yi la'akari da shi ba a ranar tashin kiyama. To haka nan Ibnu Taymiyya shi ma ya tabbatar da ma'anan fahuwa raddun shine fahuwa mardudun. Yana Majmu'u Fatawa, mujallar na 11, shafin 612, ya ce hadhihi ibadatu, duk wata ibadar da mutum ya kirkiro a cikin Islam, batilatun, wannan ibadar banza ce, mardudatun, wato abin da annabi yake nufi za a mayar wa mutum abinsa. To asali ko da shike waɗannan malamai suna tabbatar da ma'anar fahuwa raddun ta sashin larabci, amma idan ka tattaro hadisai da aka samu daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, hadisai da Aisha ta rawaito na abin da ya shafi maganar annabi sallallahu alaihi wasallam game da kirkiro wani abu a cikin Islam, to za ka samu akwai riwayar da annabi da kansa ya fassara ma'anan fahuwa raddun. Wato ko da baka nemi fassaran ta gefen larabci ba, idan ka tattaro waɗannan hadisai za ka ga annabi da kansa ya fassara. Alal misali, akwai riwayar da take al-Musnad, shi dai wannan hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a amran ala gairi amrina. Man sana'a maimakon man ahdatha da kuma man amila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a amran ala gairi amrina fa huwa mardudun. To kaga annabi da kansa ya faɗa abin da yake nufi da fahuwa raddun shine mardudun. Duk wanda ya aikata wani abu babu umarninmu a kansa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya aikata wani abu a Islam, wannan aiki da mutum ya yi babu umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce fa huwa mardudun, wannan aikin abin mayarwa ne gare shi. Kuma wannan riwayar mata inganta, tana Sahih Abi Dawud, hadisi na 4606. Kuma akwai riwayar da al-Imam Daraqutni shi ma ya kawo a littafin As-Sunan, yana babul mar'ati tuqtalu idza irtaddat. Yanda lafazin hadisin ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man fa'ala amran laisa alaihi amruna fa huwa mardudun. Duk wanda ya aikata wani al'amari inda a Islam ne babu umarninmu a kansa, to wannan abu za a mayar masa. Kaga an samu lafuzza daban-daban: man ahdatha, man amila, man sana'a, man fa'ala. To sannan akwai riwaya ta ƙarshe wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna, kamar yadda ya zo a nan, amma maimakon a ce fahuwa raddun, sai manzon Allah ya ce fahuwa mardudun. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa mardudun. Wannan yana takhrij kitabi sunna na Ibn Abi Asim, hadisi na 52. Da wannan hadisin abin da yake karantar da mu wato shine ka'idar ingancin aiki a addinin musulunci. Akwai ka'ida kafin aikinka ya inganta. Waye tabbatar da ka'idan? Annabi Muhammad da kansa. Saboda haka yasa malamin nan ya kawo hadisin nan, kuma in ka dubi hadisin ya kai makura ta inganci, hadisi ne muttafaqun alai. Al-Imam Bukhari ya ruwaito, al-Imam Muslim ya ruwaito. Waye ya ba da labarin wannan ka'ida? Matar manzon Allah, ita ce Aisha, Allah ya kara mata yarda. Kenan addinin musulunci yana da ka'ida kafin aikinka ya inganta, to dole sai ka kiyaye wannan ka'ida. Kuma wannan hadisi da kake gani hadisi ne mai albarka ƙwarai, domin Allah Maɗaukaki ya yi amfani da wannan hadisi ya tsare addinin musulunci tun daga zamanin manzon Allah har zuwa yau.
Don haka duk mai hankali idan ya ji wannan hadisi, to ya tabbata kenan idan yana son a karɓi aikinsa sai ya bi tsarin Annabi Muhammad. To don haka yasa za ka ga ibadar mu gaba ɗayanta, duk ibadar da muke yi, alhamdulillah, za ka samu mafi yawa yanda muke ibadar nan haka ya tabbata a zamanin manzon Allah. In ka dubi alwalarmu, yaya muke alwala tun daga farkon alwalan har zuwa ta, da ka buɗe littafin hadisi za ka ga bayani, kowane aiki da hadisinsa, yanda muke alwala ya tabbata cewar a zamanin Annabi Muhammad haka ake yi, yanda muke sallah ya tabbata cewar a zamanin manzon Allah haka ake yi. Ba za ka gane kimar wannan hadisin ba sai ka kwatanta addinin musulunci wanda Annabi Muhammad ya zo da shi da kuma addinin musulunci wanda Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Kaga dai tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Isa alaihi salam, alaihi salatu wassalam, shekara 600 ne. Wannan ya samu hadisi ingantacce na Sahih Bukhari, hadisi na 3732, hadisin Salman al-Farisi. Annabi Isa shine annabin da ya fi kusa da Annabi Muhammad daga cikin annabawan Allah, wanda shi da kansa Annabi Muhammad ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, annabin da ya fi kusa da shi shine Annabi Isa alaihi salam. Shekara 600 sai Allah ya aiko Annabi Muhammad. Amma a tsakanin shekara 600 ɗin nan gaba ɗaya karantarwa Annabi Isa ya lalace. Bare kuma a yau da za ka tambayi Nasara waɗanda suke ƙorafin suna riko da addinin Annabi Isa, menene suke yi a yau wanda Annabi Isa ya taɓa yi, yana da wuya ka samu. Addinin gaba ɗayansa bayan da Annabi Isa ya zo da shi ba ne. Saboda haka duk abin da suke yi bidi'a ta shiga ta mamaye hatta kore karantarwar Annabi Isa shi kansa. Me ya lalata addinin? Bidi'a. Saboda haka za a ɗebo al'adun wannan jama'an a kara, a ɗebo al'adun waɗancan mutane a zuba, har aka wayi gari addinin Annabi Isa babu shi. Allah ya kare mu. To saboda haka yasa malamai da suke sharhi wannan hadisin, in ka dubi bayani da suke, zaka gane kimar wannan hadisin ga musulmi. Daga cikinsu akwai al-Imam Nawawi, shine mutum na farko. Al-Imam Nawawi shekararsa 769 rabuwansa da duniya a yau, Allah ya mishi rahama. Shine mai sharhu Sahihi Muslim. Sharhinsa yana da albarka ƙwarai, saboda haka yasa akasari zaka ga ana gabatar da sharhinsa akan Sahihu Muslim akan sauran sharhi da aka yi. Yana juz'i na 12, shafi na 16. Al-Imam Nawawi ya ce wannan hadisin da muka karanta, hadal hadisu qa'idatun azima, wannan hadisin ƙa'ida ce mai girma min qawa'idil Islam, daga cikin ƙa'idojin musulunci. Yana cewa wa huwa min jawami'i kalimihi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin hikimar magana ta manzon Allah. Annabi ya faɗi magana ƙarama, gajeruwa, takaitacciya, amma wannan maganar in sharhinta za a yi zai ɗauki bayani mai tsawo. Annabi ya faɗi magana takaitacciya, amma magana ce mai ɗauke da ma'ana mai girma. Sai ya ce fa innahu sarihun, ƙarara annabi ya fito ya faɗa, fi raddi kullil bid'a, dukkan wata bid'a Allah Maɗaukaki bai karɓanta. Don in ka dubi hadisin nan, abin da manzon Allah yake karanta da mu kenan, duk wata bid'a Allah Maɗaukaki ba zai karɓa ba. Baya buƙatar sharhin wani malami. Hadisi ne wanda bayanin sa fili yake. Man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Haka manzon Allah ya faɗa. Ka kosan shine Allah ya aiko mana, abin da annabi ya zo da shi shine addini. Don duk abin da wani malami ya zo da shi babu tabbacin a lahira mutum zai samu lada a kan shi. Amma idan ka bi manzon Allah fa, babu shakka kana da tabbacin tsira a ranar tashin kiyama. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya bayyana wannan ka'ida kafin ma ya bar duniya, kowane musulmi ya sani. Shine al-Imam Nawawi ya ce to kuma hadal hadis mimma yanbaghi hifdhuhu wa isti'maluhu fi ibtal al-munkarati. Wannan hadisin yana cikin hadisai da ya kamata kowane musulmi ya haddace, kuma gaskiya ne, ya kamata kowane musulmi ya riƙe hadisin nan. Duk sa'ilin da za ka yi aiki ka karanta ma kanka wannan hadisi. Shi dai manzon Allah ya ce in ka yi wani abin da babu umarninsa, Allah zai mayar maka. Idan aka ce an mayar maka, baka da lada a kai. Haka manzon Allah ya faɗa, shi ne wanda Allah ya aiko gare mu. Kaga kenan abin da annabi ya faɗa shi ne gaskiya. To wannan nasiha ce ga duk wani mai hankali. Bayanin al-Imam Nawawi nasiha ce ga kowane mai hankali. Idan kana da hankali, ya kamata ka gaskanta abin da manzon Allah ya faɗa, saboda shi ya zo da Islam. Me yasa ya zama nasiha? Saboda Allah Maɗaukaki ya faɗa a Suratul Kahfi: "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala." Kuna so mu ba ku labarin waɗanda suka fi hasaran ayyuka? Idan kana so ka san wanda ya fi hasaran aikinsa, to sai Allah ya ce ga bayanin shi: alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Su ne mutanen da duk ƙoƙarin da suka yi ya lalace a nan duniya, ba su ma sani ba. Kayi ta ibada, ashe ta banza ce. Shine Allah ya ce wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma suna tsammani sun yi aiki mai kyau, sai an tashi a lahira kaga babu aikin gaba ɗayan shi. Yasa Allah, annabi ya ce fa huwa mardudun, aikin za a mayar maka da shi. Me yasa? Saboda annabi bai ce ayi ba. Abinda annabi ya ce ayi ko shine saƙon Allah, tunda Allah ne ya turo shi. Kaga kenan idan annabi bai ce ayi ba, sai ka aikata wannan abin, babu shakka ba za ka yi tsammanin lada a wajen Allah ba, don Allah bai sa ka yi ba. Allah ya tsare mu. Mutum na biyu shine Ibn Hajar, shekararsa 593 rabonsa da duniya a yau. Kaga shi ma yana cikin daɗaɗɗun malamai kuma waɗanda duniya ta ba da shaidan iliminsu. Mai sharhin Sahihul Bukhari shine Fathul Bari, wanda shi ma sharhinsa yana daga cikin sharhohi mafi albarka. Saboda haka yasa za ka ga an fi waiwayan wannan sharhi. In ka dubi juz'i na 5, shafi na 357 da yake sharhin hadisin Aisha, shi ma ya tabbatar da abin da al-Imam Nawawi ya faɗa da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ma'anar fahuwa raddun, ya ce ma'anahu mardudun, qawluhu raddun ma'anahu mardudun. Abinda annabi ya faɗa, idan kai wani aikin da ba umarninsa, to Allah zai mayar maka. Min itlaqil masdari ala ismil maf'uli. To shine sai ya ce in ka dubi hadisai guda biyu ɗin nan, akwai hikima tattare da su. Hadisi na farko, lafazi na farko bai kai tsanani akan lafazi na biyu ba. Shi yasa galibi akasari idan malamai suna magana game da hadisin Aisha, ba a kawo lafazi ɗaya sai an kawo ɗaya lafazin. Me dalili? Ya ce huwa ka in ka dubi da farko abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina, wanda ya kirkiro wani abu a cikin al'amarinmu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma laysa minhu fa huwa raddun. Kaga ana magana ne akan wanda ya kirkiro. To tunda wanda ya kirkiro ne, misali idan wani ne ya kirkiro abu, to za a mayar mishi. Amma ni ba ni na kirkiro din ba, sai na yi kwaikwayon wancan, kaga dan iya samun lada kenan. Saboda wannan kalman abin da annabi ya ce man ahdasa, kaga kenan wanda ya aikata ba shi kirkiro ba zai iya samun lada ko. Saboda ka sa lafazi na farko ma'anarsa ba ta da faɗi, duk da cewar manzon Allah yana nufin kar a samu kirkira a sunnarsa, kar a samu wani sabon abu. Yanda annabi ya zo da addini a bashi a haka shine saƙon Allah. Gwanintarka ga Allah shine ka bi abin da manzon Allah ya faɗa. Shi yasa annabi ya kawo kalmar man ahdasa. Amma in ka dubi hadisi na biyu, sai annabi ya ce man amila amalan, Wanda ya aikata wani aiki. To wannan a ammu min al-lafzil awwal, ya fi gamewa akan lafazi na farko. Saboda haka kaga kenan lafazi na biyu yana nuna cewar da wanda ya kirkiro aikin da wanda ya kwaikwaye shi dukkansu ba su da lada. Amma lafazi na farko yana nuna wanda ya kirkiro aikin shine wanda ba shi da lada, saboda kalmar cewar annabi man ahdasa. Amma in ka dubi na biyu, man amila amalan, kaga kenan koda ba kai ka kirkiro ba, ka kwaikwayi wani akan bid'a, to da kai da wanda ya kirkiro bid'an duk ba ku da lada. Shi yasa wannan kalma ta biyu ya zamanto ta fi gamewa. Kuma wannan shi yake nuna cewar gaba ɗaya rayuwar musulunci ne annabi yake magana a kai, fi ibtal jami'il uqud al-manhiya wa adami wujudi samaratiha al-murattaba alaiha. Duk wani aiki da ka sani mutum in yayi a lahira za a bashi lada, to idan aikin nan bayi da asali daga manzon Allah, annabi yana cewa babu lada a kan shi. Tunda annabi ya ce fa huwa mardudun yaqtadi al-fasad, wannan kai tsaye yana nuna cewar aikin banza ne. Li'anna al-manhiyati kulliha laysat min amri ad-dini. Duk abin da addini ya hana ba yadda za a yi ka yi shi ka samu lada a kai. Abinda annabi ya yi umarni a aikata shi ake samun lada a kai, amma wanda annabi bai yi umarni ba, babu lada a kansa. Domin nan yana tabbatar mana annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wata dama ta bid'a ba, da wanda ya kirkiro bid'ar da wanda ya aikata bid'a, ko da ba shi ya kirkiro ba, ba su da lada akan aikinsu. To sannan akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya mishi rahma, musamman ya rubuta littafin Ilamul Muwaqqi'in saboda hadari na fatawar malamai, saboda hadari da ake samu ta sashin maluma. Ta ka samu malami ya kirkiro bid'a, jama'a sun tabbata a kanta. Yana mujallar na farko shafi na 344 ya ce ta dalilin wannan hadisin, hadisin Aisha, sai malaman usul suka gane al'aslu fil ibadati al-butlan. Ta dalilin wannan hadisi malaman usul suka gane cewar ashe asali in dai ibada ce, in kayi babu lada shine asali. In kayi komi babu lada hatta ya kuma dalilun alal amri, sai an samu hujjar annabi ya yi umarni a yi wannan aiki. Kaga kenan ita ibada asalinta in ma kayi ba lada, me yake tabbatar da lada? Sai an samu hujjar wannan ibadar da ka yi. Saboda haka in kayi wata sallah, sallar nan kar ka yi tsammanin za ka samu lada. Ƙa'ida ne sai an waiwayi mai Allah ya ce. Idan Allah ya ce a yi wannan sallah, annabi ya karantar, to za ka samu lada. Amma idan babu tsarin annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan ibadar, to ibadar ba ta da lada. Don haka yasa ita ibada ta fi haɗari akan mu'amala na cinikayya. Malaman usul suna tabbatar da wannan. Ibada ta fi haɗari akan mu'amala ta cinikayya, domin ita mu'amala asalinta halal ne. In na ganka, duk inda muka haɗu muna iya ciniki yadda muka ga dama, idan annabi bai ce banda wannan cinikin ba. Kaga asalin mu'amala kenan halal ne. Amma ita ibada fa asalinta haramun ne. Duk wata ibada da za ka yi asalinta haram ne, sai an samu dalili. Wannan dalilin shi yake tabbatar da ingancin ibadar da ka yi. Hakanan Ibnu Kasir, in ka dubi tafsirin Suratul An'am aya ta 114, yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa samiul alim. Ibnu Kasir ya ce fala halala illa ma ahallahu Allah, babu wani halal sai abin da Allah ya halatta. Wala harama illa ma harramahu, babu wani haram sai abin da Allah ya haramta. Wala dina illa ma shara'ahu, babu wani addini sai abin da Allah ya shar'anta. Wato ya nuna cewar ita ibada ƙa'ida ne ka tabbatar da hujjanta kafin ma ka aikata, don idan babu hujja ta wannan ibada da kai ba ta inganta ba. To sannan mutum na huɗu shine Abul Abbas Ahmad bin Sabitin at-Tarfi.
Shekararsa 924 rabonsa da duniya. Yana da littafi cikin daɗaɗɗun littafai da ake kira Kitabul Lawami fil Jam'i Bayna Sihahi wal Jawami. Shi ma malamin hadisi ne. Ibn Sabitin at-Tarqi ya rasu a hijira ta 521, Allah ya masa rahama. Abul Abbas Ahmad ibn Sabitin ya ce hadal hadis, shi wannan hadisin na Aisha, yasluhu an yusamma nisfa adillati shar'i, daidai ne a kira shi rabin dalilan shari'a gaba ɗaya. Saboda haka inda za ka dubi dalilan shari'a gaba ɗayansu, wannan hadisin ya ɗauki rabi gaba ɗaya. Me yasa Limamu Nawawi ce ya kamata mu haddace? Saboda muhimmancin wannan hadisin na Aisha, ya ɗauki rabin dalilan shari'a gaba ɗaya. Ya ce saboda asali hukunci abu biyu ne, ko dai a tabbatar ko a kore, wato ko dai ka yi ko ka bari, ko dai ka yi ko ka bari shine hukunci. To idan aka ce hukunci ya tsaya ga abu biyu, ku yi kaza ku bar kaza, to ka'idar ku yi kaza ita ce hadisin Aisha. Kaga kenan duk abin da za ka aikata a samu ka'idar cewa Allah shi ya ce a yi, shi ya ce fa'idan hadisul babi nisfu adillatin shari'i. Saboda haka yasa shi wannan hadisin na Aisha sai ya zama rabin dalilai na shari'a. Saboda ita shari'a dama bata wuce ku yi ku bari ba. Idan ko aka ce ku yi, ibada kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ibadar dole ta samu umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka nan mutum na biyar shine Ibn Hajar al-Haytami, shekararsa 471 rabuwansa da duniya, mai littafin Fathul Mubin, shafi na 96, yana cewa huwa qa'idatun azima min qawaidil Islam. Hadisin Aisha wata babbar ka'ida ce, bal min a'zamiha. Wannan hadisin yana cikin mafi girman ka'idoji, wa a'ammiha nafa'an min jihati mantuqihi. Yana da wuya ka samu hadisin da yake da amfani a rayuwar musulmi wanda ya fi wannan hadisi. Me yasa? Li'annahu muqaddima kulliya. Saboda shi hadisin Aisha shi ne ya kamata a ce dan adam ya sa a gaban shi a ko da yaushe, fi kulli dalilin, duk wani dalili da za a samu min hukumin shari'i, in dai akwai hukunci na shari'a, to ya kamata hadisin Aisha ya zama yana gabanka. Don haka duk abin da za ka yi a rayuwarka, alwala ce, sallah ce, azumi ne, duk wani abin da za ka yi wanda kake fatar ka samu lada a lahira, ka tuna hadisin Aisha. Ƙa'ida ne, saboda Allah bai canza alkawarinsa. Duk mutumin da bai bi maganar manzon Allah ba, wallahi zai tashi a lahira ya yi asaran aikinsa. Manzon Allah ya riga ya faɗa, babu wata gwaninta da za ka iya, babu kuma ilimi da za ka samu wanda har za ka iya gyara ga Annabi Muhammad, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya isar da saƙo kafin ya bar duniya. Allah ya tabbatar da shaida, manzon Allah ya isar da saƙonsa. Babu ayar Alƙur'ani da za ka ga cewar Allah yana nuna akwai abin da annabi ya rage, babu. To tunda annabi ya tabbatar ya cika aikinsa, sai manzon Allah ya ce to ga ƙa'ida, duk wanda zai yi aiki ya tabbata aikin nan yana da asali daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan mutum na shida shine Ibnu Daqiq al-Eid. Ibnu Daqiq al-Eid shi ma yana cikin masana hadisi ko malaman fiqh, shine mai littafin Ihkamul Ahkam, sharhi na Umda, shekararsa 743 rabonsa da duniya. In ka dubi Ihkamul Ahkam, juz'i na 2, shafin 653, ya ce hadal hadis, shi wannan hadisin na Aisha, ahadul ahadithil arkani min arkani shari'a, yana cikin hadisai waɗanda aka gina shari'ar musulunci ma a kansu, saboda ka rukuni ne na shari'a hadisin Aisha. Likasarati ma yadkhulu tahtahu min al-ahkam, saboda yawan dokokin Allah wanda hadisin nan yana shiga cikin su. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa raddun, yana nufin mardudun, yustadallu bihi ala ibtal jami'il uqud al mamnu'a. Saboda haka yasa ana kafa hujja da wannan hadisi akan cewa duk abin da aka kulla wanda shari'a ta hana, Hatta mu'amala. Wannan yasa a ka'ida ta usul ake cewa innan nahya yaqtadil fasada. Duk abin da annabi ya hana, ka'ida da aka samu saboda wannan hadisin, duk abin da aka ce maka annabi ya hana, to tabbas wannan aikin banza ne saboda wannan hadisin. Annabi ya ce fahuwa mardudun. Fahuwa mardudun yana nuna cewa duk aikin da babu asali a shari'a, wannan aikin ɓatacce ne. To shi Ibnu Daqiq al-Idi yana da Sharhul Arba'in an-Nawawiyya, Arba'una Hadis na al-Imam an-Nawawi. Ibnu Daqiq al-Idi ya masa sharhi shi ma, kuma ana samun sharhin sa in ka dubi shafi na 30 da 22. Yace hadal hadisi qa'idatun azima min qawaid ad-din wa huwa min jawami'il kalim allati utiyaha an-nabiy, fa innahu sarihun fi raddi kulli bid'atin wa kulli mukhtara'in. Duk wata bid'a, duk wani abin da aka kirkiro, wannan hadisi ya tabbatar ba shi da kima a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum na ƙarshe shine al-Imam Sa'di. Al-Imam Sa'di yana cikin fitattun malamai da aka yi a zamanin yanzu, Allah ya mishi rahama. Akwai littafin sa da ake kira Bahjatu Qulubil Abrar, yana cewa hadithu Aisha mizanul a'mali adh-dhahira. Wannan hadisin na Aisha shine ma'aunin aiki da ɗan adam yake iya gani, aiki na zahiri, kaga banda na baɗini. Na baɗini ikhlasi ne. Me ke sa Allah ya karɓi aikin bawa? Idan a baɗini aikin ya samu tsarki, shine ya samu ikhlasi. To akwai kuma sharaɗin karɓan aikin a zahiri. Sharaɗin karɓan aikinka ta zahiri shine hadisin Aisha. Babu shakka malaman suna da ɗimbin yawa waɗanda suka tabbatar da albarkan wannan hadisin na Aisha. Me yake karantar da mu? Hadisin yana karantar da mu hukuncin bid'a. Hukuncin bid'a. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya kirkiro bid'a, shine man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Hukunci ne. Annabi ya ce za a mayar maka. Kaga annabi ya tabbatar da hukuncin ne. To sai mu je kuma makomar bid'a. Kaga kenan akwai haɗurra guda biyu. Ita bid'a ta samu hadisan manzon Allah. Da farko, annabi ya tabbatar da hukuncin bid'a, duk wanda ya aikata bid'a ya yi aikin banza, ta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Kaga ba abin da ya dace gare mu illa mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu. Duk abin da aka ce maka bid'a ne, ka yi ƙoƙarin ka guje shi, saboda babu shakka yana da haɗarin gaske. A lahira mutum ba zai samu lada a kansa ba. Kaga hukuncinsa bai inganta ba, shine hadisin Aisha. To sai kuma makomar bid'a a lahira kenan. Kaga a nan duniya hukuncin bid'a Allah bai karɓa, shine hadisin farko. To sai mu je hadisi na gaba. Wannan hadisi na gaba shi yake tabbatar mana makomar bid'a, kaga a lahira kenan. Wannan ya shafi duniya, wancan ya shafi lahira. Annabi bai ƙyale komai ba, ya nuna maka cewar duniyar ba ka da riba akan aikin, haka kuma a lahira. Allah ka tsare mu. Wa an Jabir bin Abdullah, mu karanta shi wannan hadisin an karbo daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Qala Jabir ya ce kana Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza khataba, idan yana huduba, ihmarrat ainahu, idanunsa suna zama jajaye. Ihmarrat ainahu wa ala sautuhu, kuma muryarsa tana ɗagawa. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana huduba, za ga idanunsa sun zama jajaye, za ka ga annabi ya ɗaga murya. Washtadda ghadabuhu, kuma fushinsa yana tsananta, saboda yana tsawatarwa mutane, domin annabi ya san abin da ba mu sani ba. Allah ya nuna masa wuta, ya nuna masa aljanna. Wannan ya inganta a hadisai da aka samu na Isra'i. To kaga kuwa annabi zai fi mu tsoron abin da zai kai ga halakanmu, tunda shi ya ga makomar mutumin da ya halaka. Hatta ka annahu Munziru jaishin, har ma za ka ɗauka kamar mai gargaɗin zuwan rundunar mayaka ne. Wato idan annabi ya tsaya yana huɗu ba, za ka ɗauka kamar wani ne ya taho gari, wani ne ya taho gari yana cewa sabbahakum, ga runduna ta muku sammako, wa masakum, ga runduna ta muku yammaci. Kamar mutane na zaune lafiya a cikin gari, mu ba mu san abin da ke faruwa ba, amma wani da ya hau kan tsauni sai ya hangi rundunar mayaka ta kusa shigowa gari. Saboda haka sai yake kururuwa yana cewa an muku sammako, an muku yammaci. A nan ya kawo shi sabbahakum wa masakum. Akwai riwaya da ta zo sabbahakum aw masakum maimakon wa masakum, wato kamar mai gargaɗi ne, shine munzir shi mai gargaɗi game da runduna, mai gargaɗi game da runduna. Wa yaqulu, sai annabi yana cewa bu'istu ana wasa'atu ka hataini. Manzon Allah yana cewa da ni da sa'ar ƙarshen duniya an aiko mu ne kamar haka. Wa yaqrudu baina isba'ihi as-sababati wal wusta, sai annabi ya hada yatsunsa guda biyu, da yatsa manuniya da kuma yatsa tsakiya, sai annabi ya hada su yana gaya wa sahabbai, da ni da sa'ar ƙarshe an aiko mu haka. Kaga kenan annabi da sa'ar ƙarshe sun taho tare. Akwai hadisin Buraida, wannan hadisin Jabir ne. Akwai hadisin Buraida bin Husayb al-Aslami, kuma isnadin sa yana da kyau, yana al-Musnad, wanda a cikin hadisin shi kuma Buraida ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu ana wasa'a jami'an, da ni da sa'ar ƙarshen duniya Allah ya aiko mu tare, haka annabi ya ce. Sai manzon Allah ya ce in kadat la tasbiquni, ai sa'ar ƙarshe tana kusa ma ta tsere min. Wato annabi yana nufin cewa Allah ya turo annabi Muhammad, Allah ya haɗa shi da ƙarewar duniya. Zuwan annabi da ƙarewar duniya lokaci ɗaya ne. Shine manzon Allah ya ce sai ya nuna yatsunsa guda biyu, saboda waɗannan yatsun zaka ga suna kusan ɗaya, duk da cewar ɗaya ya fi ɗaya. Manzon Allah sai ya haɗa su da manuniya da yatsa tsakiya. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa da shi da sa'ar ƙarshe suna tare. A hadisin Buraida sai annabi ya ce in kadat la tasbiquni, kai sa'ar ƙarshe tana ƙoƙarin ma ta tsere mun. Wato sa'ar ƙarshen duniya tana ƙoƙarin ta riga annabi Muhammad zuwa duniya, amma dai Allah ya riga ya kaddara annabi ne zai fara zuwa. Saboda haka sai annabi ya fara zuwa kafin sa'ar ƙarshe. Me annabi yake karantar da mu? Duniya ta kusa ƙarewa. Abin da ya rage ma duniya ta ƙare dama bayyanar manzon Allah ne. Tunda annabi ya bayyana to ka jira ƙarewar ta koyo ko gobe. To manzon Allah yana gargaɗin sahabbai ne saboda me? Mu dage mu kama aiki, mu rage buri. Kana ganin duniya yau yanda take lafiya lafiya, za ka ɗauka gobe ma haka ne. A'a, wannan al'amarin Allah ne, babu wanda ya san yaushe ne za ta ƙare sai Allah. Saboda haka yasa mutum ya gyara aikinsa. Wannan yasa annabi yake faɗin haka. Wa yaqulu, sai annabi ya ce amma ba'du, bayan haka, fa inna khayral hadisi kitabullah, mafi alkhairin zance shine littafin Allah. Wa khairul huda huda Muhammadin, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar annabi Muhammad. Wa sharrul umuri muhdasatuha, mafi sharrin al'amura su ne ƙirƙirarrunsu. A kenan duk abin da za a ƙirƙiro a addini sharri ne. Kaga wannan hadisin ya tabbatar bid'a sharri ne. Sharrul umuri muhdasatuha, mafi sharrin al'amura su ne ƙirƙirarru. Sai annabi ya ce wa kullu bid'atin dalala, kuma duk wata bid'a bata ce. Kaga annabi ya tabbatar da bid'a ba ta samar da alkhairi. Annabi ya ce duk wata bid'a bata ce, ashe babu wata bid'a da zaka saurara mata. Summa yaqul, sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi, ni ne mafi cancantar kulawa ga mumini fiye da ransa. Na fi cancantar in kula da mumini fiye da ƙoƙarin mumini ya kula da kansa.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce saboda haka man taraka malan, idan aka samu musulmi ya mutu ya bar dukiya, fali ahlihi, wannan dukiyar ta iyalinsa ce, saboda za a yi rabon gado yadda Allah ya tsara. Wa man taraka dainan aw daya'an, wanda ya bar basussuka ko ya bar yara, in aka ce daya'an yana nufin al'auladu sigar. Idan mutum ya mutu ya bar basussuka a kan shi, ya bar yara, kuma gashi da talauci, sai manzon Allah ya ce fa ilayya, sai a kawo min yaran, wa alayya, kuma bashin yana kaina zan biya. To wannan ba shakka hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah. Yana Sahihu Muslim, babu takhfifi as-salati wal khutbah, hadisin 867. Akwai riwayar al-Imam an-Nasa'i a littafin as-Sunan as-Sughra, yana kitabu salatul idain, kayfa al-khutbah, hadisi na 1566. Da as-Sunan kubra na al-Imam al-Baihaqi bi isnadin sahihin an Jabirin. Wannan riwaya ta biyu, don hadisi Jabir ya zo da riwayoyi. A wannan riwayar wanda tana Sunanun Nasa'i, tana Sunan Kubra na Imam al-Baihaqi, Jabir ya ce kana Rasulullahi ya qulu fi khutubatihi. A wannan riwayar kenan, manzon Allah idan yana huduba, yahmadullah, sai yayi ma Allah godiya, wa yusni alaihi bima huwa ahluhu. Annabi yayi yabo ga Allah, yabon da ya cancanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sun mai ƙul, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yahdihillahu fala mudilla lahu, wanda Allah ya shiryar da shi babu mai iya batar da shi, wa man yudlilhu fala hadiya lahu, kuma wanda Allah ya batar da shi to babu mai shiryarwa gare shi. Allah ka tsare mu. Inna asdaqal hadisi kitabullah. Kaga a yadda hadisin ya zo a wannan littafin, fa inna khairal hadisi, to akwai riwaya da ta zo inna asdaqal hadisi kitabullah, mafi gaskiyar littafi shine littafin Allah, mafi gaskiyar magana ita ce ta littafin Allah alqur'ani. Wa ahsanal hadiyi hadiyu Muhammadin, maimakon yadda ya taho a nan wa khairul huda huda Muhammadin. A wani lafazin Annabi yakan ce wa ahsanal hadi hadiyu Muhammadin, mafi kyawun shiriya ita ce shiriyar Annabi Muhammad. Wa sharrul umur muhdasatuha, mafi sharrin al'amura su ne waɗanda aka kirkiro. To sai Annabi ya ce wa kullu muhdasatin bid'a, duk abin da aka kirkiro kuma bid'a ne. A wannan lafazi, dan hadisin ya zo da lafuza daban-daban, kullu muhdasatin bid'a, duk abin da aka kirkiro shi a addini bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, sai manzon Allah ya ce kuma kowace bid'a bata ce. To sai manzon Allah ya ce wa kullu dalalatin finnari, kuma kowace bata makomar ta wuta ne. To wannan hadisin shi yake fassara mana makomar bid'a a lahira. Kaga hadisin Aisha na farko yana karantar da mu hukuncin bid'a. Idan mutum ya aikata bid'a, wannan bid'ar dama ba shi da lada a kanta. Shi kuma hadisin Jabir fa, saboda cewar manzon Allah kullu dalalatin finnari, duk wata bata makomar ta wuta ne. Da ita ma riwaya ta inganta, tana Sahihu Sunanun Nasa'i, hadisi na 1578. Saboda haka yasa mutum idan yana da hankali ba zai musanta abin da ya tabbata daga manzon Allah ba. Idan aka ce ga abin da Annabi ya faɗa, kuma wannan hadisi yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. Idan ana maganar hadisi wanda yake da inganci, wannan hadisin ya kai makura. Matar manzon Allah ita ta ba da labari. Saboda haka idan aka ce maka bid'a ba kyau, to idan mutum yana da hankali ƙoƙari zai ya bacci ya bar wannan bid'a. Ba ƙoƙarinsa shine ya halatta bid'an ba. Halatta bid'an wani haɗari ne mai zaman kansa. Allah ya tsare mu. Abinda ya kamata shine mutum ya dage ya ga cewar ya kuɓuta daga abin da zai iya zama haɗari ga rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi kaga yana karantar da mu shiriya akwai ta Annabi Muhammad. Ya ce khairul huda huda Muhammadin, mafi alkhairin shiriya ita ce ta Annabi Muhammad.
Yana da kyau mu gane ita shari'a kashi biyu ne, ita shari'a iri biyu ce. Wannan ya zo a sharhu Sahih Muslim, saboda cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam khairul huda huda Muhammadin, wato ahsanu turuqi tariqu Muhammadin, wanda yana ɗaukan fassaran haka. Idan za a dubi hanyoyi tafarkin da kowane mutum ya yi rayuwa, to babu hanyar rayuwa da tafi alkhairi a duniya, babu wani ɗan adam da ya bi hanyar rayuwa mafi alkhairi kamar Annabi Muhammad. Shi ne abin da Annabi yake ta maimaitawa, kamar da Jabir yake faɗa, idan Annabi zai huɗu ba sai ya faɗi wannan. Kaga Annabi yana yawan gaya wa mutane haɗarin bidi'a, saboda a lahira duk mutumin da ya riƙe ta masa wuta ne. To abin da ake nufi da shari'a shine salon rayuwa. Wannan ita ce fasara ta farko. Ahsanu turuqi tariqu Muhammadin, mafi kyawun salon rayuwa shine salon rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma shine ahsan, wato abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul huda. Akwai riwaya da ta zo wanda muka karanta, ahsanal hadi. Alhadiyu da alhuda suna da bambanci. Malamai suna cewa idan aka ɗauki mai rufu'a shine wanda ya taho a nan littafin, khairul huda huda Muhammadin, idan aka ɗauke shi ana nufin shiryarwa. Saboda haka ana nufin cewa babu mutumin da yake shiryarwa irin Annabi Muhammad. To wannan kalma ta alhuda dama tana ɗaukan ma'anan addalalatu wal irshad. Waye zai maka jagoranci ya nuna maka Allah a duk duniya? Babu kamar Annabi Muhammad. Shine ma'anan khairul huda, a duk duniya babu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ita kalma ta alhuda din tana ɗaukan ma'anan shiryarwa. To shiryarwa iri biyu ce. Akwai shiryarwan da Annabi yana iya yinta, babu shakka, kuma Alkur'ani ya tabbatar mana da wannan. Kamar misali a Suratu Shura aya ta 52, Allah ya tabbatar ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai Muhammad kana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. To Allah ya ce Annabi yana shiryarwa. Wace irin shiriya kenan? Ana nufin addalalatu wal irshadu. Babu dan adam da yake iya nuna maka hujja da za ta sa ka shiryu kamar manzon Allah. Saboda ka Annabi yana shiryarwa. Wace irin shiryarwa? Na kafa hujja, na jagoranci, na nuna maka hanya wanda hankalinka zai gamsu da cewa wannan hanya ita ce ta ƙwarai. Saboda haka Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani Annabi Muhammad yana shiryarwa. Allah ya tabbatar Alkur'ani shi ma yana shiryarwa. Kamar misali a farkon Suratul Isra'i, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kaga kenan Alqur'ani yana shiryarwa. Shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya tabbatar yana shiryarwa. Amma idan ka dawo wasu kalmomi na shirya din a cikin Alqur'ani, za ka samu sun taƙaita ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce shiryarwa ta zuciya. Shi Annabi da Alkur'ani suna shiryar da kai shiryarwa na zahiri, su nuna maka gaskiya. Alkur'ani yana nuna maka gaskiya, Annabi Muhammad yana nuna maka gaskiya. Amma wake da ikon shiryar da zuciyar ɗan adam? Shine Allah. Saboda haka zaka gani a cikin Alkur'ani Allah ya ce ma Annabi Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba, walakin Allah yahdi man yasha, amma Allah shi ke shirye da wanda ya so. Kaga wannan ya nuna cewar shiryarwar da Allah ya tabbatar Annabi yana yinta shiriya ce ta nuna hujja, shi ne ake nufi da addalalatu wal irshad. Amma shiryarwan zuciya babu mai yin ta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasa Allah madaukake cewa amma samudu fahadainahum, kamar misali da yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Koko inda Allah yake faɗa Suratul Balad, wa hadainahu najdaini. Wannan shiryarwa ya takaita ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ke shiryar da zuciyar bawa. Huwa alladhi tafarrada bihi wahdahu, Babu wanda ke iya shirye da zuciyar ɗan adam sai Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan Ibnu Rajab a littafin Jami'ul Ulum, shi ma Ibnu Rajab malamin hadisi ne, Allah ya mishi rahama. Don hadisin nan yana daga cikin hadisan da al-Imam Nawawi ya kawo su a Arba'un Hadis, saboda haka yasa Ibnu Rajab sai ya sharhi akai a littafin Jami'ul Ulum, shekararsa 650 rabuwansa da duniya. Yana juzu'i na 2, shafi na 128, yana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala, wannan kalmar manzon Allah ce, kowace bid'a bata ce. In ka dubi hadisi da muka karanta, to tunda Annabi ya ce kowace bid'a bata ce, la yakhruju anhu shay'un, babu wata bid'ar da ta fita daga wannan. Amma abin da zai baka mamaki, zaka ga an samu malami da ke ƙoƙarin ya nuna ba kowace bid'a ba ce. Malami zai gwada maka cewa ai akwai bid'a ma mustahabbiya, bid'a ai mustahabi wanda ana ma son ka yi, akwai bid'a makaruhi, wanda wannan yana daga cikin ba shakka fahimtar magabata kamar al-Imam an-Nawawi, amma malaman sunna sun tabbatar kuskure ne, kamar kana ƙoƙarin ka ci gyarar manzon Allah ne. Idan ka ce akwai wata bid'a mai kyau, to babu shakka kana cin gyaran Annabi Muhammad, Allah ya kare mu. Mu dubi hadisin da kyau, Annabi ya ce kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. Manzon Allah ya gama magana sai ya tafe shi. Sai a samu malami a yau ce maka ba duka ba ne. Subhanallah, Allah ka tsare mana imani. Shine Ibn Rajab ya ce la yakhruju anhu shay'un, kar ka yadda a ce maka wannan bid'ar ai dan dama dama ba za ta fidda kai musulunci ba, kana iya babu laifi. Duk wanda zai gaya maka wallahi ya cuce ka. Manzon Allah ya ce kullu bid'atin dalala, wanda aslun azimun azimun min usuluddin. Wannan yana kama da cewar Annabi a baya, in ka dubi wancan hadisin na Aisha da wannan hadisin na Jabir. Hadisin Aisha, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu. Kaga Annabi ya ce ma laysa minhu, duk wani abin da babu shi a Islam sai ka kirkiro, fa huwa raddu. Ma laysa minhu ɗin nan yana ɗaukan kullu. Shi yasa hadisin Aishan sai ya zama a farko, to sai kuma ya kawo hadisin Jabir. Shine Ibn Rajab ya ce fa kullu man ahdasa shay'an, duk wanda ya kirkiro wani abu, wa nasabahu ila dini, ya danganta wannan abin ga addini, wa lam yakul lahu aslun min addini, alhali wannan abin ba shi da asali a addini, yarji'u ilaihi, wannan abin zai dawo gare shi. Tunda ya dawo gare shi, fa huwa dalala, kaga ya zama bata, ya zama bata. Abin da yasa ake cewa bata, saboda za ta tashi a lahira kana shirin za a tara maka lada, sai ka ga fayau ba komi. Sai ka ce ina ayyukan da na yi? Ce to ai dama ba a ce kai ba, ka bar su a duniya ai. Allah ka tsare mu daga irin wannan nadama. Fa kullu man ahdatha shay'an wa nasabahu ila ad-din wa lam yakul lahu aslun min ad-din yarji'u ilai. Wannan karara haka Annabi ya faɗa. Fa huwa raddun, Annabi ya ce fa huwa mardudun ilaihi, za a mayar maka da aikinka. A wannan hadisin fa Annabi ya ce fa huwa dalala, bata ne. Waddinu bari'un minhu, idan an ce bata kuwa kaga ba shi ba addini. Wa sawa'un fi dhalika masailul i'tiqadi aw al a'mali aw al aqwali. Ibn Rajab ya ce kar ka ware wani abu da maganar da za ka yi a matsayin ibada, da aikin da za ka yi da jiki a matsayin addini, da abin da za ka kudurta shi a zuciya a matsayin addini, al-zahiratu wal batina, wanda ya bayyana da wanda ya buya. Domin da a ce akwai wata bid'ar da take da dama-dama, Annabi da ba zai faɗi wannan ba. Ka yi nazari. Shi yasa Imamu Nawawi yake cewa ya kamata ma a ce musulmi ya haddace wannan hadisi, saboda mutum ya riƙa maimaita shi, ya yi nazarinsa da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai takaita wace bid'ar ba, saboda haka kowace bid'a bata ce. Sai ƙarshen hadisin, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da basussuka. Wanda ya karanta hadisai, don an samu hadisai da yawa Waɗanda suka nuna cewar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon rayuwarsa, kamar misali akwai hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ba da labari yanda Annabi ya rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullahi kana yu'ta bir rajul mutawaffa alaihi dayn, mutawaffa alaihi dayn. Mutum ya rasu, aka kawo gawarsa ga Annabi, kuma gashi ana bin shi basussuka da farko kenan. Fa yas'alu, sai Annabi yayi tambaya, hal taraka lidainihi min qada'in? Shin wannan mamacin ya bar dukiyar da za ta biya basussukan da ake bin shi? Annabi zai wannan tambaya, hal taraka lidainihi fadlan? A wata riwaya, hal taraka lidainihi min qada'in? Wato bayan mutum ya biya basussuka za ma a samu ragi, za a samu ragowa a dukiyarsa. Shine Abu Hurairah ce, fa in huddisa annahu taraka wafa'an, idan aka ce ma Annabi, eh, wannan mamacin ana bin shi bashi, amma ya bar dukiyar da za ta iya biyan wannan bashin, sallah, sai Annabi ya ce to, sai Annabi ya magawar sallah. Wa illa, idan kuwa mutumin bai bar abin da zai biya bashinsa ba, kala, sai Annabi ce, sallu ala sahibikum, ku yi wa dan uwanku sallah. Amma shi ba zai sallah ga wannan mutumin ba. Wannan a farkon al'amari kenan, a farkon al'amari, a lokacin da musulunci, a farkon musulunci, lokacin da addini bai yi ƙarfi ba. Abu Hurairah ce, falamma fataha Allahu alaihi al-futuh, a lokacin da Allah ya ba mu Annabi nasara a yaƙe-yaƙe masu yawa, aka samu dukiya, kala, sai Annabi ya ce, ana aula bil mu'minina min anfusihim, na fi damuwa da rayuwar muminai fiye da damuwar da suke marayukansu. Wato Annabi ya fi mu damuwa game da makomarmu. Me yasa Annabi yake kin sallah ga mutumin da ya mutu ana bin sa bashi? Saboda Annabi ya nuna mana hadarin hakkin musulmi. Hakkin dan adam yana da girma, babu shakka, saboda shi hakkin Allah, Allah yana iya yafe maka ko baka roƙe shi ba ma, saboda ayyukan alkhairi da kake yi, alwalar da kake yi, tafiya masallaci, abubuwa da yawa, laifin da kake sai Allah ya ta gogewa, baka ma nemi gafara ba. Amma hakkin dan adam Allah ba zai goge shi ba, ba zai taba goge shi ba sai an yi hisabi. To idan aka tashi a lahira babu kuɗi, saboda haka sai dai lada, a yi ta ɗiban ladanka ana biyan basussuka har a wayi gari zunubin yarin jaye ladar, makomar mutum ta zama wuta. Kaga Annabi ya gani, ya fi mu damuwa. Shi yasa yake cewa ana aula bil mu'minina min anfusihim, na fi damuwa da makomar rayuwar muminai fiye da damuwar da suke marayukansu. To don haka Annabi sai ya ce ba zai sallan ba. Misali, idan ya ce ba zai sallah ba, kaga sahabbai za su gane mutuwa da bashi babban al'amari ne, ba daidai ba ne kai ta cin bashi ba tunanin biya. Wannan wata hanya ce ta tsawatarwa. Kaga Annabi bai ce ka mutu kafiri ba, bai ce dan wuta ba. Ai shi yasa idan mutum ya mutu da basu suka, sai Annabi ya ce kumar sallah, sallu ala sahibikum, amma shi Annabi ba zai yi ba. Hanyar tsawatarwa ce. Abu Huraira ya ce amma daga baya da Allah ya ba da nasara, Annabi ya samu, aka samu dukiya, sai manzon Allah ya ce faman tuwfiya, wanda ya rasu, wa alaihi dainun, ana bin shi bashi, fa alayya qada'uhu, sai a zo wajena ni zan biya bashi, a zo wajena. Saboda haka sai Annabi yana ta biyan basussukan musulmai. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, kitabul kafala, babu daini, yana Sahihu Muslim, babu man taraka malan faliwarasatihi. Wannan yasa malamai da yawa suke cewa ita wannan sunnar bata mutu ba. Ya kamata a ce idan musulmi ya mutu, shugaban musulmai ya ƙoƙarin biya mar bashi. Wannan ma yana cikin bayanin marigayi Albani, za ka gani a Kitabu Ahkamil Jana'iz, yana shafi na 14. Hakanan Al'imamu Shaukani. Akwai malaman hadisi da yawa da suke faɗin haka. Fa in lam yakul lahu malun, musulmi ya mutu ba shi da dukiya, fa'ala daulati an tu'addi anhu in kana jahada fi qada'ihi. An san musulmin nan ba shi da sakaci, mai ƙoƙari ne, larura ta sa ya ci bashi, gashi ajali ya same shi bai biya bashin ba, to ya kamata daula ta biya masa wannan bashi. Saboda me? Saboda koyi da manzon Allah. Dan akwai riwaya da ta zo a littafin Al-Musnad, man hummila min ummati dainan Thumma jahida fi qada'ihi famata wa lam yaqdihi fa ana waliyuhu. Mutumin da bashi ya mar yawa kuma ya dage ƙoƙarin ya biya bashin, amma Allah bai nufa ba har ya mutu. Daula tana biya wa musulmai basussuka, saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi jagora ne, kuma har yanzu muna da shugabanni. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.